ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 5 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1439, wanda kuma yake daidai da 21 ko 20 ne? 21 ga watan biyu, miladiya ta 2018, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al'allama al'imam Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 81, kuma ba mu gushe nan muna cikin azkar ɗin da ake faɗa lokacin kwanciya bacci. Mun karanta wasu a baya. Abin da ya rage a wannan babin shine hadisin Albara ibn Azib radiyallahu anhu. Yace: wa fi sahihaini an Albara ibn Azib radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة، ثم اضطجع على شقك الأيمن، وقل: اللهم إني أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك. الحديث. Wani hadisi kamar yadda ya ce yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Albara ibn Azib, Allah ya kara masa yarda. Ya ce: ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza ataita madja'aka, in ka zo wajen kwanciyarka, fatawadda'u wudu'aka lis-salah, to kai alwala irin alwalarka ta sallah, thumma taji ala shiqqika al-ayman, sannan ka kwanta a gefenka na dama, wa qul, ka ce: Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika, ya Allah, na sallama kaina gare ka, ko na sallama raina gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, kuma na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, kuma na fawwala al'amari na gare ka, raghbatan wa rahbatan ilaika, domin kwaɗayi da kuma tsoro zuwa gare ka, la malja wa la manja minka illa ilaika, babu mafaka babu kuma matsera daga gare ka sai zuwa gare ka. Amantu bi kitabika allazi anzalt, na yi imani da littafinka wanda ka saukar, wa bi nabiyyika allazi arsalt, da annabinka wanda ka aiko. Fa in mitta mitta ala alfitra, to idan ka mutu, ka mutu akan addinin musulunci. Waj'alhunna akhira ma taqul, kuma ka sanya su waɗannan kalmomi su zama su ne ƙarshen abin da zaka faɗa. A wani hadisi kamar da muka ce yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim, yana cikin littattafai da dama, kuma littattafan sunan Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i a cikin Al-Kubra, Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad, Sunan Darimi, da su rawaito wannan hadisin. Hadisi ne mashhuri, hadisin Albara ibn Azib, wanda mutane da yawa suka rawaito shi daga wajensa, kamar Abu Ishaq Alhamdani, kamar Sa'id ibn Ubaida da Al'ala al-Musayyib, Al'ala ibn Musayyib an abihi an Albara. Shi ma wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wata ruwayar ya faɗa wa shi Bara, Albara ibn Azib, a wata ruwaya cewa qala: qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: idza ataita madja'ak, idan ka zo kwanciya. A wata ruwayar anna rasulullah annahu zakara anna rajulan qala lahu Rasulullah, cewa wani mutum ne Annabi yake gayawa. To ya kace wani mutum ne, kuma wata ruwaya ta zo ta bayyana mana cewa shine Albara ɗin, shikenan mutumin ya bayyana, shine Albara ibn Azib radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa idan ya zo wajen kwanciyarsa. A wata ruwayar idza awaita ila firashika, In ka zo wajen shimfiɗar ka za ka kwanta, ka gama duk abin da kake yi, ka zo ka kwanta. To annabi sai ya gaya masa abubuwan da zai yi, ya ce da farko fatawadda wudu'aka lis-salah, ka yi alwala irin alwalarka ta sallah, ka yi alwala irin alwalar da kake yi in za ka yi sallah. Domin kalmar alwudu da larabci takan iya ɗaukan ma'anar ka wanke jikinka ma kawai. A tsagwaron harshen larabci, idan ba a fassara abin da yaren shari'a ba, to alwudu yana iya ɗaukan ma'anar wanke hannu ma kaɗai, ana cewa masa alwala. Wani a harshen larabci kenan, amma shari'a ta faɗaɗa ma'anar alwala, ta yi bayanin kuma yadda za a yi ta, wanda Alƙur'ani ya zo da bayanin ta cikin Suratul Ma'ida: idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, har zuwa ƙarshen aya. To wannan ita ce alwudu'u shar'i. To shi yasa annabi sai ya ƙara masa cewa wudu'aka lis-salah, domin idan ya ce fatawadda kawai, to wani na iya yin tawili ya ce ana nufin ka wanke jikinka ko ka wanke fuskarka ko ka je ka kama ruwa. To amma aka ce wudu'aka lis-salah, irin alwalarka ta sallah, to kai ma ka san wace alwala ake nufi. To wannan shi ke nuna ana buƙatar ka kwanta cikin ɗahara. In tana yiwa ka kwanta cikin ɗahara kamila, ya zamana babu wani abu ko na janaba a tare da kai, to ka yi haka. Idan kuma hakan ba za ta samu ba, to ka je ka yi wannan alwalar. Kada ka ce ko akwai janaba a jikinka, a'a, ko da janaba mutum zai yi. Shi yasa ya nanata masa cewa wudu aka lissala, irin alwalarka ta sallah. Wannan ba wai alwala ce da zai yi sallar ba, a'a, alwalar irin ta sallah. Saboda ka koda da janaba a jikinsa, ana buƙatar, sunna ce ko mundubi ne, mustahabbi ne, yayi wannan alwalar. Alal aƙalla ya kwanta a cikin wani abu na ɗahara, ko da kuwa ba cikakkiyar ɗahara ba. Kuma wataƙila in ya je wannan alwalar, in ya je zai yi wannan alwalar, ya samu ma himma da nishaɗi, ya ga to in ma janaba ce bare kawai ya kawar da ita. Kaga ta taimaka, zuwa yin alwalar ya taimaka wajen ya samu cikakkiyar ɗahara. Sannan kuma in ya kwanta da wannan alwalar, to ko da wani abu ya kasance Allah ya karɓi ransa a cikin wannan baccin, to zai kasance an tashe shi cikin masu tsahara, cikin masu tsarki, zai tashi cikin tsarkinsa. To shi yasa ake so ya kwanta a cikin tsarki din, ko da kuwa bai samu cikakkiyar tsarkin ba, ya samu wannan, wato wannan alwala din, saboda ana tayar da mutane yadda suka kwanta. Mujahid ibn Jabr, kamar da yake cikin littafin Abdurrazzaq San'ani, yake cewa Mujahid ibn Jabr yana cewa qala ibn Abbas: la tabitanna illa wa anta tahir, la tabitanna illa wa anta tahir, fa innal arwaha tub'athu ala ma matat alayh. Ce kada ka kuskura ka yi bacci sai kana da tsarki, domin rayuka ana tashin su akan abin da suka mutu a kansa. Saboda ka kakkai kuskura ka kwanta ba ka da tsarki, don kada ajalinka ya zo maka a wannan yanayi a tashe ka ba cikin tsarki ba. Saboda haka annabi yake gaya wa abin Abdullahi dan Abbas yake gaya wa almajirinsa Mujahid kan cewa yayi haka. Akwai ruwayar da ya kawo ta Abu Murayat al-Ijli, Abu Murayat al-Ijli yake cewa babu wani musulmi da zai kwanta yana da tsarki face ya kasance ya kwanta yana da tsarki kuma yana ambatan Allah subhanahu wata'ala a wannan kwanciyar, face wannan shimfiɗar tashi ta zama masa kamar masallaci, domin zai zama kamar yana cikin sallah ne. Saboda haka ya kwanta da tsarki kuma yana ambatan Allah sanda ya kwanta, to zai zama kamar yana cikin sallah ne da ambatan Allah. Na haka gurin kwanciyar tashi sai ya zama masa kamar masallaci. In kuma ya kwanta babu tsarki sannan kuma babu ambatan Allah, to shikenan sai gurin kwanciyar ya zama masa kamar makabarta. Sannan kuma idan ya tashi, ya tashi kamar mushe. To saboda haka ana buƙatar a ce mutum ya kwanta cikin tsahara. Ce idza ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah thumma ittaji' ala shiqqika al-ayman. Sannan ka kwanta akan abin gefenka na dama. Ta ba wannan daga cikin wato adab ne, ladubba ne na kwanciya. Bayan ka yi alwala, Ka zo kwanciyar kuma ka kwanta akan gefen dama. Kwantawa akan gefen dama sun ce yana da amfani, hatta a likitance yana da amfani, domin ya fi ba wa mutum nishaɗi idan ya kwanta a cikin abin nan. Sannan suka ce hatta abincinsa da ya ci to ya fi wato amfani yayin da ya zama kwanciyarsa ta farko akan abin nan ɗinsa ne. Sannan tashi daga bacci ba zai masa wahala ba. Babu laifi don ya buƙaci juyawa ya juya, amma dai a sa'ar farko da zai kwanta to yana da kyau ya kwanta akan gefensa na dama, ya kwanta akan gefensa na dama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bada wannan shawarar ko wannan sunna din. Sannan kuma abu na uku sai ya ce da shi wa qul Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika. Bayan ka kwanta akan gefen dama sai ka ce Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika, ya Allah ni na sallama raina gare ka, wato na miƙa raina gaba ɗaya tana hannunka, in ka ga dama ka sako shi, in ka ga dama ka riƙe shi. Kamar da ce Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha wa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Saboda haka na sallama wannan ran, yanzu raina yana hannunka sai yadda ka ga dama da shi, in ka ga dama ka riƙe, in ka ga dama ka sako shi, ni dai ba ni da wani katabus, yanzu ina hannunka sai yadda kai da ni. Sannan wa wajjahtu wajhi ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka. Ma'anan na fuskantar da fuskata zuwa gare ka shi ne na wato tsantsanta niyya ta gare ka cikin lamurana, babu wani wanda na sa a cikin lamurana sai kai, ina yin komai saboda kai, ina barin komai saboda kai. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa inni wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikin. Ce inni wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ard, na fuskantar da fuskata ga wanda ya halicci ya kagi halittar sammai da ƙasa. Ce na fuskantar da fuskata, ma'ana na tsantsanta aiki na gare shi, domin shi ya kagi halittar sammai da ƙasa. To saboda ka bawa anan yana cewa ya fawwala, ya mai da ayyukansa gaba ɗaya na Allah ne. Saka babu wani abin da yake yi don wani ko ya bari don wani sai don Allah. Wa fawwattu amri ilaika, kuma na fawwala al'amari na zuwa gare ka. Ma'ana dukkan wani al'amari na ba zai yiwu ba sai na dogara da kai, sai bayan ka, wato na samu taimakonka, na samu agajinka. Bawa baya iya komai sai da taimakon Allah subhanahu wataala. Saboda haka komai nawa yanzu yana hannunka. Saboda haka kai ne mai iko da ni, kai ne mai iko da lamurra na duka. Kamar yadda ya zo Alqur'ani, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ina wato mayar da al'amari na duka ga Allah, domin Allah shine mai ganin bayansa. Haka bawa anan yana cewa ya fawwala al'amarinsa duka ga Allah subhanahu wataala, shine wanda yake riƙe da ragamarsa, sai abin da ya ga dama shi zai yi da shi. Ragbatan wa rahbatan ilaika, ragbatan ay fi thawabika wa ajrika, ina fatan samun ladanka, ina fatan samun abin da kai min alkawarinsa na sakamako. Sannan wa rahbatan ay min iqabika wa ghadabika, ina kuma wato tsoro daga ubarka da fushinka. Wanda wannan ita ce sifa ta mumini, kullum yana kwaɗayin ya samu lada daga Allah subhanahu wata'ala da sakamakon da ya masa alkawari akan ayyukansa na kirki, yana kuma jin tsoron fushin Allah da kamunsa da uƙubarsa akan abin da zai yi na saɓan Allah. To wannan ita ce sifa ta mutanen kirki, a haka suke rayuwa tsakanin kwaɗayi da tsoro. Suna kwaɗayin lada da sakamako na Ubangiji kan ayyukansu na kirki da suke yi, sannan kuma suna jin tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama su akan wasu laifuka da suka yi ko waɗanda suka yi ba sani ba ma, suna tsoron. Ana sani, amma a wannan a nuskar babu, akwai shi a cikin ruwayar, amma a nan nuskar babu. Za mu yi magana akan wannan. Ragbatan wa rahbatan ilaika, ina mai kwaɗayi da kuma tsoro zuwa gare ka, wato ina kwaɗayin samun abin da ka tanadar wa bawanka akan ayyukansa na kirki, ina kuma jin tsoron abin da Ka tanadar wa waɗanda suka saba maka. Wannan ita ce sifa ta mutanen kirki. Har kullum suna rayuwa tsakanin kwaɗayi da tsoro, tsakanin sa rai da kuma fargaba da tsoro, ba sa sakin jiki, ba kuma sa ainihin fidda ƙauna. Wannan ita ce sifa da ta kamata mumini ya zama yana da ita. Allah subhanahu wata'ala da ya sifanta wasu daga cikin annabawansa ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati, cewa yad'una na raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Sun kasance suna gaggawa cikin aikin alkhairi, kuma suna kiran mu da bauta mana ragaban wa rahaban, da kwaɗayi da kuma tsoro. To suna kwaɗayin abin da muke alkawari da shi na aljanna, kuma suna tsoron abin da muke tsoratarwa da shi na wuta. Sauraka duk suna jin wannan. Kaga waɗannan annabawa ne mutanen ƙwarai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yabe su kuma ya yi musu yabo da wannan sifa. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala da ya yabi salihan bayansa masu tashi su yi qiyamul layli cikin dare, ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yace junubuhum, wato jikkunan su suna nesa, suna nisa da guraren kwanciyar su, suna bauta wa Allah, suna tashi su ta qiyamul layli cikin dare, khawfan wa tama'an. Khawfan suna cike da tsoro, wa tama'an kuma suna kwaɗayi, suna tsoron azaba, suna kuma kwaɗayin rahama. To wannan shine bawan da zaka ga tafiyar shi ta tafi daidai, kamar tsuntsun da yake da fiffike biyu, to shine zai tashi. Amma in ya rasa ɗaya, to zai zame ya bi wata hanyar daban, tafiyarsa ba za ta yiwu ba. Idan mutum ya zama na a cikin tsoron da fargabar kawai ita ce a zuciyarsa, to galibi wannan yakan yi watsi da addinin ma, irin masu cewa su sun riga sun saddakar kawai wuta za su. Saboda haka in ka masa wa'azi ce kai ka ƙyale ni, irin mu fa kawai sai hada hali mu fa sai mun tafi wuta. To kaga wannan ba yadda za a yi gyara, saboda ya riga ya karaya, zuciyar shi ta gaya masa cewa, shedan ya gaya masa cewa ko ya tuba ba za a karɓi tubarsa ba. Tare da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala babu laifin da baya gafarta bawansa, sai dai idan bawan bai nemi gafarar ba. Amma ƙofar Ubangiji a buɗe take, wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah ce wa inni lagaffarun, hadda ma siga ta mubalaga, ni mai yawan gafara ne, amma gawa liman taba, ga wanda ya tuba ya nemi afuwa, ya nemi a yafe masa, wa amana ya imani, wa amila salihan ya yi aiki mai kyau, thumma ihtada, sannan ya shiryu ya tsaya akan daidai, ya tafi totar ba tare da ya dawo ya koma ruwa ba. Mutumin da zai ce ya tuba amma kwana biyu kuma ya koma ruwa, ya kuma cewa ya tuba ya kuma koma ruwa, to wannan akwai matsala. Tana yiwa tun farko tubar tashi ba ta gaske bace. Shi yasa ya ce sun mahtada, wani sun mastaqama, ya tsaya kyam akan abin da ya yarda da shi, ya yi imani a kansa. Haka Ubangiji yana karɓar tuba, ba bai rufe ƙofar tuba ba sai idan rai ta zo gargara, mutum ya zo gargara, mutuwa ta zo masa gadan-gadan, to irin wannan ne ko ya tuba, tubansa ba zai masa amfani ba. Irin tuban da Fir'auna yayi, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin. Sai da ya ji mutuwa gadan-gadan, ya ji ruwa kawai ya cinye shi, sai ce shi ma yanzu ya yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi, kuma shi ma yanzu yana cikin wanda suka miƙa wuya suka saduda. Allah ce a yanzu kuma, al'ana, yanzu kuma bayan ka tabka aika aika a baya kuma ka tabbata cikin mabarnata, kunta minal mufsidin. Saboda haka Allah ya ce walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wal ladina yamutuna hum kuffar. Allah ce walaysat at-tauba, Allah baya karɓar tuba ta mutanen da suke ya'maluna sayyi'at, suke tabka munanan ayyuka, hatta idza hadara ahaduhum al-maut, sai mutuwa ta zo ɗayan su, qala inni tubtu al-an, ya ce to ni yanzu na tuba. Ya ga mutuwa sannan ya ce ya tuba. Allah ce to wannan ba a karɓar tubarsa. Haka nan walal ladina yamutuna hum kuffar, da waɗanda suke mutuwa kafirai, su ma wannan sun riga sun tafi da kafircin su, sai sun gamu da sakamakon su, babu kuma maganar a yafe musu. To amma idan mutum bai kai wannan matakin ba, kuma ba a zo lokacin da rana za ta hudo ta mafaɗarta ba, to Allah subhanahu wata'ala yana Karɓar tuban bawa. Inna Allah yaqbalu taubata abdihi ma lam yughargir ko hatta yughargir, ma lam yughargir. Allah na karɓar tuban bawansa matuƙar bai shiga gargara ba. Saboda haka tsoro shi kadai a cikin zuciya yana bayuwa, yana kaiwa zuwa ga yanke ƙauna da fitar da tsammani. Saboda haka duk irin laifin da mutum ya yi, to ya yadda cewa Allah na iya gafarta masa in ya zo ya tuba, ƙofar Allah a buɗe take. Kada ya ji cewa irin mu'amalar da mutane suke wa junansu irin ta Allah yake musu. Allah ba haka yake ba. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ce ya ku waɗanda suka wato zaƙi wajen saɓan Allah, su ne asrafu ala anfusihim, suka zaƙe suka wuce iyaka wajen saɓa Allah, wajen cutar da kawunansu. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku fitar da ƙauna daga rahmar Allah, kar ku cire ƙauna daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah na gafarta dukkan zunubai. Wato duk wani zunubin da mutum zai tuba, Allah zai yafe masa. Allah zai yafe masa. Da Fir'auna ya tuba ya bi Annabi Musa alaihi salam, da duk wannan taɓargaza da aika aika a baya sai Allah ya yafe masa. Da Abu Jahal ya tuba ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yanzu yana cikin manyan sahabbai. Da yanzu da an ce Abu Jahal sai mu ce radiyallahu anhu. Amma yanzu sai dai a ce la'anahu Allah, ya mutu la'ananni, ya mutu la'ananni. Saboda haka yawan saɓon mutum ba zai hana Allah ya karɓe shi ba, matuƙar dai zai dawo ya tuba, ya yi nadama, ya cika sharuɗan tuba da ake buƙata. Allah ƙofarsa a buɗe take. Inna Allah yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'il layl. Annabi ya ce Allah na shimfiɗa nansa da daddare dan mutumin da ya laifi da rana ya zo ya tuba, da rana ya shimfiɗa hannunsa dan wanda ya laifi da daddare ya zo tuba. Haka Allah yake yi kullum. Ubangiji haka yake wannan, wato irin wannan tagomashi ga bayansa. To amma Allah ya riga ya kaddara wannan ba zai hana bayan nashi sarki cikin abin da suke ba. To shi yasa ba a san tsoro yayi yawa. Ka duba hadisin mutumin da ya kashe rai 99, ya nemi a nuna masa wanda ya fi kowa ilimi a bayan ƙasa. Sai aka yi rashin sa'a, sai aka nuna masa mutumin da yake mai ibada ne amma jahili. Yana da yawan ibada, ambatan Allah da zikiri da tasbihi da salatin annabi, amma kuma jahili ne, baya sauraron karatu, baya karatu. To da aka je aka yi masa tambaya, ya yi masa tambaya, ya ce ga laifin da ya yi a rayuwarsa, to kasurgumin ɗan ta'adda ne, ga irin aika-aikar da ya yi, amma yanzu fa tuba yake so ya daina. Da ya ji irin laifinsa rai 99, ya ce kai ya za Allah ya gafarta maka, kai ba ka san ɓata lokacin ka kake. To kawai sai ga tunda babu gafara sai cike na 100, ya zai ta tafiya da lambar bata cika ba, sai ya ƙarasa da shi. Amma duk da haka bai fitar da rai ba, ya sake cewa a nuna masa wanda ya fi kowa ilimi a garin. Sai aka yi sa'a wannan karan sai aka nuna masa malamin gaske. To da ya je sai ya ce waye ya isa ya shiga tsakaninka da tuba, waye shiga tsakaninka ga Allah? Ya ce to amma ka je ƙasa kaza akwai mutane suna nan salihai, ka zauna cikin su ka bauta wa Allah. Ya gaya masa haka ne domin wannan zai taimaka masa tuban tashi ta ɗore, domin in ya tuba yana garin ba mamaki a kuma harzuka shi ya kuma koma da basa, domin tana yiwuwa wasu su gan shi su ci gaba da gaya masa wasu maganganu da ake gaya masa ko wasu sunaye, to kuma wannan tsimin nashi ya kuma tashi. To amma in yana garin da ba a san shi ba, to kaga babu wanda zai tuno masa baya. Kuma tana yiwa a cikin garin da yake akwai abokansa wanda watakila ma akwai wanda su suka sa shi wannan hanyar, suna nan kuma. To in yana nan ba mamaki su ci gaba da farautarsa su kuma mai da shi ruwa. Amma in ya je garin da babu irinsu, garin mutanen kirki, to zai tasirantu da mutane. Shi yasa tuba, idan ana son mutum ya tuba, tubansa kuma ya ɗore, to a raba shi da waɗanda da yake tare da su suna saɓan Allah. Ba zai yi ba yana cikin su tsamo tsamo kuma ya ce zai tuba, kuma tuban tashi ta yi ƙarko da wahala. To amma sai ya bar su sai koma cikin salihai.
Zama da mutanen kirki yana tasiri a rayuwar mutum. Shi yasa Allah ya ce wa annabinsa wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wa la ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Idan har annabi Allah ya ce ka haƙurƙurtar da kanka tare da mutanen da suke kiran ubangijin safa da yamma, wannan yana nuna maka muhimmancin zama da mutanen kirki. Zama da mutanen kirki zai zaka tasirce. Sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljalisu salih mathalul jalisu salih wal jalisu sayyi ko wal jalisu su, misalin mutumin da yake zaune da abokin zama na ƙwarai da wanda yake zaune da abokin zaman da ba na ƙwarai ba, kamar misalin wanda yake zaune da mai sai da turare ne. Sai da turare ko dai ya san maka ko kuma ka saya ko ka ji kanshin, ko bai san maka ba baka saya ba, dole dai zai bari ka ji kanshin dan ba zai iya hana ka ba. To kaga dai ka karu da shi ta ko kakare. To wannan shine misalin mutumin da yake zaune mutanen kirki, zai ga ɗabi'u na su suke ko su koya masa ko ya gani ya kwaikwaya, yayi irin abin da suke yi shi ma ya samu rabauta. Wanda kuma yake zama da mutanen banza kamar wanda yake zama da makeri ne lokacin da yake cikin aikin ƙirarsa, yana busa ziga-zigansa. To kaga in ma dai ya ƙona ka, in ma ko kuma ka ji wani wari yana tashi, ƙauri da wani yana tashi. Sauraka dole zai ko dai wani tartsatsi ya zubo maka ya ƙona maka riga ko ya ƙona maka jikinka ma, ko ƙaurin da yake tashi ya dame ka. Kaga dai ba alheri zama a gurin, ba kai ba kuma kai ba koya za ka yi ba. To shi yasa ake son zama da mutanen kirki. To shi yasa sai ba shi shawara ya tafi wannan gari domin ya tubansa ta cika. Haka nan wanda zai zama ragbatan ne kawai, shi cikin kwaɗayin yake, ba tsoro a zuciyarsa. Wanda shi baya tsoro sai dai kawai kwaɗayi, shi kawai abin da yake kawowa a ransa cewa su a lahira dole ma su samu, don abin da ake ba zai yiwu a ce an yi ba su, za su ci nan za su ci can. A haka yake ɗaukan kansa, ko yana jin cewa akwai wani ya tsaya masa, wanda suke ganin cewa ai wane ya tsaya musu, suna tare da shehi ko suna tare da wani abin nan. Saboda haka yana ganin ko an je lahira ko menene yayi, shehi zai tsaya kakkare shi gaban Allah. Wanda kuma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma minkum min ahadin illa wa yukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Babu wani tsakaninku sai Allah ya magana da shi, shi da shi, babu wani dan tafinta, ba maganar wani ya zo ya tsaya har ya ce zai baka kariya ko ya maka lauya, babu, kai da Allah za ku abin nan. To shi ba wanda zai sanya fatan kawai a cikin zuciyarsa babu tsoro, to shi ma da wuya ne bai karkaci hanya ba, domin zai yi ta yin abin da ya ga dama, ya riƙa ganin cewa shi ya taki wani abu a gurin Allah, saboda haka shi su in an je lahira ma su ne a gaba-gaba wajen shiga aljanna. To shi yasa ake so a haɗa biyu, raghbatan wa rahaba, kakka fitar da rai, kakka kuma zama sa ran ne gaba ɗaya. Ya ce a cikin wannan, a cikin ruwayar Bukhari da Muslim, bayan ya ce wa fawwattu amri ilaika, akwai wa alja'tu dhahri ilaika. Wa fawwattu amri ilaika, akwai wa alja'tu dhahri ilaika, kuma na jingina baya na gare ka. Jingina baya, al'usul ɗin da suka zo gaba ɗaya na shi littafin Alwabil Sayyib, nuskar da suka zo babu wannan ƙarin. Wataƙila in kaga anaka an ƙara, to shi mai bugun ne kankan ba ya ƙara, amma ba asalin Alwabil Sayyib, asalin Alwabil Sayyib kalmar ta faɗi. Saboda haka kankan ba ce. Amma ba asalin littafin ba. Shi dai kawai tunda ya ga ruwayar akwai, ko watakila shi ya mahaddace addu'ar sai ya ƙara. To shi kuma a ƙa'ida ta ilimi ba haka ake ba, sai ka ce ga yadda yake amma akwai kaza a nan da babu, baka zuwa kawai ka canza masa. Wani lokaci in aka buɗe haka sai a yi gyaran gangan abzanawa, sai ya zama na shi ke da yin, shi ke da daidai kuma ka shigar da naka. Za ka sai ka je footnotes, wato ka je hashiya ka yi bayanin cewa ga yadda ka samu a asalin littafin amma ga yadda yake a cikin ruwaya.
Kaga mai karatu sai ya fahimci inda aka sa gaba, amma kawai ka buɗe kawai ka zuba naka a ciki, to in ana barin a haka wata rana kuma wani zai zo ya barna. Saboda ita nuskar taku ba aiki aka yi mata na ilimi ba, aiki ne na 'yan kasuwa. Kai ma akwai? Yawo. Wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka, kuma na jingina gadan baya na gare ka. Anan ana nufin dogaro, wanda zai dogara da abu ya bashi wato wata kariya, to yakan jingina bayansa a ciki. Wanda yana nuna ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala cikin lamuransa. Ko menene zai yi yana buƙatar tallafi da taimako daga Allah subhanahu wata'ala. Kuma haka bawa yake, bawa baya miƙewa yayi tafiya yadda ya kamata sai da tallafin Ubangiji. Ko menene naka ba zai yiwu ba. Ko kana jin kamar kai kaɗai kake yi, to ba kai kaɗai kake ba, da tallafin Ubangiji kake. Duk wani abin da za ka yi kana buƙatar tallafi da taimakawa da agazawa daga Allah subhanahu wataala. Shi yasa addu'ar mu cikin sallah muke cewa, a cikin karatun Fatihar mu muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Domin bautar ma ba za ta yiwu ba idan ba da taimakonsa ba. In Allah bai taimaka maka ba, to bautarsa ma ba za ka iya yi ba. Don haka abin da kake duk kana yi, to taimakon Allah ne yasa kake yi. Yasa Allah subhanahu wataala yayi kira akan a dogara da shi, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga wannan rayayyen da baya mutuwa, shine Allah subhanahu wataala. La malja wa la manja minka illa ilayka. Ana cewa la malja, malja bil hamza, manja kuma bil qasr, bil qasr. Ko kuma ka ce dukkan suka kai musu hamza, ka ce malja wa manja, shine suke kira al-izdiwaj a larabci, saboda asalin kalmar manja ce, to amma saboda malja din tana da hamza, to sai su haɗe ita ma a mata hamza, ko ka cire hamzar duka ya zama malja wa malja. Shine izdiwaj din, ɗaya ta tafi tare da ɗayar, ko dai mai hamzar ta tafi tare da marar hamzar, ita ma a cire mata hamzar, ko kuma marar hamzar ta tafi tare da mai hamzar, a ɗora hamzar a kanta, ko kuma ɗaya kai mata hamza, ɗaya kuma kai mata qasr, ka ce manja. In ka ga dama kuma kai mata tanwin, ka ce manjan, la malja wa la manjan bitanwin ko bil qasr. Duk wannan fuskoki ne da ya halatta. La malja wa la manja minka illa ilayka. La malja, babu mafaka, wala manja, babu matsera, la ilaika, sai zuwa gare ka. Ma'ana ba inda zaka gudu ka fake ka ɓoye wa Allah, ba ka da inda zaka je in Allah ya rarako ka ka ce ka ɓuya. Haka nan babu inda zaka je ka ce ka tsira. Saboda me? Saboda a ƙarƙashin samaniyar kake kuma akan ƙasarsa kake tafiya. To ka gaya min ina zaka je inda babu samaniyarsa ko inda babu ƙasarsa. In har zaka iya guduwa, to sai dai ka fita daga ƙarƙashin samaniyar Allah, ka sauka daga ƙasar Allah, sannan sai ka iya samun inda zaka ɓuya. To kaga ko wannan babu. To Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne wanda idan ana jin tsoronsa gurinsa ake guduwa. Duk wani abu in kana jin tsoronsa guje masa kake, kai ya zo gurinka. Amma shi Allah in kana tsoronsa to gurinsa kake guduwa, can gurinsa ne zaka samu shi. Ce fa firru ila Allah, ku ruga zuwa ga Allah. Saboda haka in ka masa laifi to ka ruga wajensa. A yanzu in ka yi wa mutum laifi tsirewa kake, a ce wanted ko? A ce ai ana neman sa ruwa a jallo, ai ta buga hotonsa ya tsere. To amma shi Allah in kai masa laifi, to in kana son ka zauna lafiya ruga wajensa, saboda ba inda zaka. Shi yasa Allah ce fafirru ila Allah, ku ruga wajen Allah, ku fita guje ku tafi wajen Allah. Allah ce kalla la wazar ila rabbika yawma idhinil mustaqar. La wazar, babu matsera, matabbata a wannan ranar zuwa ga ubangijinka take. Saboda haka duk inda bawa ya gama rara gefensa, gurin Allah dai zai koma. Allah ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqih.
Ya kai ɗan adam mai fafutuka ne zuwa ga Ubangijinka, kuma sai ka haɗu da shi. Saboda duk inda ka je ka komo gurinsa za ka koma. Saboda bawa a nan yana nuna cewa yana ƙarƙashin mulkin Allah, ba shi da wani kataɓu sai yadda Allah ya da shi. La malja, la malja, babu mafaka, wa la manja, babu matsera, minka daga gare ka, illa ilaika, sai zuwa gare ka. To ba iya tsere maka sai dai a koma wajenka. Amantu bi kitabika allazi anzalta, nayi imani da littafinka wanda ka saukar, shine alqur'ani. Nayi imani da cewa saukakken littafi ne daga gare ka, kai ka saukar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana kunshe da shiriya da haske. Bin sa shine zaman lafiya, kauce masa shine shiga wahala da lalacewa duniya da lahira. Nayi imani da wannan littafi, littafi ne wanda babu wata barna da take zuwa masa ta gabansa ko ta bayansa, gaba ɗayansa gaskiya ne, duk labarukan da suke cikinsa gaskiya ne, hukunce-hukuncen da suke cikinsa gaba ɗaya adalci ne. Na yi imani da cewa wannan littafi haske ne, rayuwa ce. Idan babu shi to babu haske cikin rayuwar al'umma, idan babu shi to babu rayuwa tare da al'umma. Shine amantu bi kitabika allazi anzalt, na yi imani da littafin ka da ka saukar. Wannan imani da littafin Allah yana nufin yin aiki da abin da littafin ya kunsa na karantarwa, na shiryarwa, na nusarwa, na umarni da hani. Aiki da wannan shine ma'anar an yi imani da abin. Sannan wa bi nabiyyika allazi arsalt, da kuma annabinka wanda ka aiko, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na yi imani da cewa Allah subhanahu wataala ka aiko da annabi, shine Muhammad ibn Abdullah al-Arabi al-Hashimi, wanda aka haife shi a Makka, ya rayu shekara 13 a Makka, ya yi hijira zuwa Madina, ya yi kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ya yi fafutuka wajen kafa addinin musulunci har Allah subhanahu wata'ala ya ba shi nasara. Na yi imani da abin da ya zo da shi na musulunci na gaskiya, na yarda da sunnarsa, zan bi sunnarsa, zan yi aiki da sau da ƙafa. Wannan shine ma'anar imani da annabin da ka aiko, imanin da annabin da ka aiko. Fa in mitta, to wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗa. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zama shine ƙarshen abin da zaka faɗa, ya zama shine ƙarshen abin da zaka faɗa, ko kuma daga ƙarshen abin da, wato cikin ƙarshen abin da zaka faɗa, ko da zaka faɗi wasu abubuwa to wanda ya zama yana ciki. Fa in mitta mitta alal fitra, in ka mutu ka mutu akan gangariyar musulunci, wato ka mutu akan musulunci wanda shine asalin halitta da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam. Saboda haka zaka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kana wato farifes. Idan kuma ka waye gari kamar yadda ya zo a cikin wata ruwaya, fa idza asbahta asabta khairan, in ka mutu a cikin wannan baccin, wannan kwanciyar, Allah bai baka damar tashi ba, to zaka tashi kan musulunci. Su malamai suka ce kamar ka mutu akan kalmar la ilaha illallah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda duk ya zama ƙarshen maganarsa ita ce la ilaha illallah to zai shiga aljanna. To wanda duk ya mutu akan wannan to ya mutu akan addinin Annabi Ibrahim alayhis salam, ya mutu akan musulunci, don haka zai shiga aljanna. Shi yasa a wata ruwayar ya zo bana Allahu lahu baitan fil janna, wanda ya mutu a wannan kwanciyar Allah zai gina masa gida aljanna. In kuma ya wayi gari lafiya, Allah ya dawo masa da ransa, ya tashi daga wannan bacci, Annabi ya ce asabta khairan, to ka dace da alkhairi, wato ka samu alkhairi, zaka tashi da nishaɗinka, zaka tashi da karsashinka da taimako da ubangijinka na ubangijinka. Waj'alhunna akhira ma taqul, Annabi ya ce ka sanya su ƙarshen abin da zaka faɗa. A cikin kamar da Ibn Hajar yake faɗa a ruwayar al-Kushmihani cewa yake waj'alhunna min akhiri ma taqul, kuma haka yake a wajen cikin al-Mustakhraj na al-Isma'ili, ya zama na ƙarshen abin da zaka faɗa, wato ko da ba su zama su ne na ƙarshe ba, tunda akwai wasu azkar da aka shar'anta maka kayi, irin su karanta qula'uzai da qul huwallahu da ayatul kursi, to duk dai an san waɗannan ana faɗar su, to wannan ma su zama cikin ƙarshen abin da zaka faɗa. Saboda haka akwai inda ya zo da waj'alhunna min akhiri, in aka ce min ya nuna ɗaya daga cikin ƙarshen abubuwan da zaka faɗa, wato ba yana nufin cewa in ka faɗe shi ka kulle ba, ba za ka karanta komai ba.
To wannan addu'ar ka ganta yadda take, zaka ga cewa kusan ta ƙunshi duka rayuwar bawa, ya sallama ta ga Allah subhanahu wataala. Babu abin da bai bari gare shi shi kansa, duk ya miƙa komai ga Allah subhanahu wataala. Qul inna salati wa nusuki wa mahya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Shine abin da hadisin gaba ɗaya yake fassarawa, cewa gaba ɗaya bawa ya sallama komai nashi ga Allah subhanahu wataala, babu wani abu da yake jin cewa nashi ne, shi yake da iko da shi, ya mai da kansa gaba ɗaya a hannun Allah subhanahu wataala sai yadda ya yi da shi. A ƙarshen wannan hadisi a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya kawo maganar Al-Firabri, Muhammad ibn Yusuf Al-Firabri, ɗaya daga cikin wanda suka ruwaito littafin Sahih Bukhari, Jami'us Sahih, yake cewa ya gudanar da wannan addu'ar akan harshensa lokacin zai kwanta. Kawai sai ya gan a cikin bacci an zo masa ana ce masa wa huɗu ila tayyib min alqawli wa huɗu ila sirat alhamid. Cikin bacci sai ya mafarki wani na karanta masa wannan ayar. Ce da ya zo kwanciya ya karanta wannan, kawai sai ya ji ana ce masa wa huɗu ila tayyib min alqawli, an shiryar da su zuwa ga magana mai kyau mai daɗi, wa huɗu ila sirat alhamid, kuma an shiryar da su, an nuna musu tafarkin Allah shayabo. To kaga wannan ru'ya ce saliha, Allah yana nuna masa a cikin mafarki cewa abin da ya faɗa magana ce mai kyau, magana ce kuma da take kan tafarki na Allah maɗaukakin sarki. Sai alfaslu thalis, fasali na uku, shine fi azkar lintibahi min an-nawmi, wanda yake magana akan zikirai na tashi daga bacci. Idan mutum yayi bacci kuma ya tashi, to in ya tashi nan ma ana son ya tashi da ambatan Allah, yadda ya kwanta da ambatan Allah to ya tashi da ambatan Allah. Galibi ba wanda yake dacewa da wannan sai wanda bakin shi ya saba ambatan Allah. Saboda haka zai kasance farkon abin da zai furta in ya tashi shine ambatan Allah. Da zamana abin da zaka fara buɗe rayuwarka da shi bayan tashinka daga bacci shine Allah. Ka ambaci Allah, kuma ka yi dace ka ambaci Allah ɗin nan akan koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato ka bi wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ka faɗi irin azkar ɗin da yake faɗa. Babu shakka babu ribar da ta kai wannan. Kwantawa bacci ka tashi daga bacci ni'ima ce daga Allah. In Allah ya ga dama sai ya riƙe ran naka, to kuma sai ya sake ka sai ka tashi daga cikin baccin. To kaga wata ni'ima ce Ubangiji ya maka, ya riƙe ya abin ya fitar da ran, amma ya da maka da kayanka bai riƙe shi ba. روى البخاري في صحيحه عن عبادة بن الصامت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تعار من الليل فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ثم قال: اللهم اغفر لي أو دعا استجيب له، فإن توضأ وصلى قبلت صلاته. Imam al-Bukhari ya fitar a cikin littafin sa mai inganci daga Ubadah ibn Samit, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce: man ta'arra min al-layli, wanda ya farka daga bacci da daddare, faqala, sai ya ce: la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da kuma abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamdu, mulki nashi ne shi kadai, yabo da godiya ma tashi ce shi kadai, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne bisa komai. Alhamdulillah, yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, wa subhanallah, kuma tsarki ya tabbata ga Allah, wala wallahu akbar, kuma Allah shine mafi girma, wala haula wala quwwata illa billah, kuma babu dabara babu wani ƙarfi sai tare da Allah. Sun maƙala, sannan ya ce: Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta mu, au da'a, ko kuma yayi wata addu'a, ustujiba lahu, sai Allah ya ansa masa. Fa in tawadda'a, in kuma yayi alwala, wa salla, yayi sallah, ko bila salatu, sai a karɓi sallarsa. A wannan hadisi yana mana bayanin mutumin da ya tashi cikin dare, wato yana bacci sai ya farka, ko da gari bai waye ba, bai zo tashi gaba ɗaya ba, amma dai ya farka. To sai Annabi ya gaya masa me zai faɗa, kuma ga wata falala da in yana son ya ribace ta to gata.
Annabi ya ce man ta'arra min al-layli, wanda ya farka daga bacci da daddare, faqala, sai ya ce la ilaha illallah, ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu. Wannan kalma ce ta tauhidi da zamu ga ta ƙunshi bangarori biyu: kore bauta daga wani ba Allah ba, kore cancantar wani ya zama abin bauta ba Allah ba, sannan tabbatar da cancantar bauta ga Allah shi kadai. La ilaha shine kore wani abin bauta, kowane ne shi, babu shi, Allah ne kadai abin bauta na gaskiya. Illallah, shi kadai ne abin bauta na gaskiya. Saboda haka bangarorin nan guda biyu su suke haɗuwa su yi su ba da kalmar shahada. Wahdahu tabbatar da ɓangaren wato isbat ne, tuna akwai annafi wal isbat. Akwai annafi shine la ilaha, ka kore dukkan wani abin da ake bautawa a duniya ba Allah ba, sawa'un wani abin nan wasu mala'iku ne ko annabawa ne ko salihai ne ko gumaka ne ko wasu abin nan wasu kwankwamai ne ko ba menene da ake bauta ba Allah ba. To da kace la ilaha illa la ilaha, to ka kore su, ka nuna babu su, dukkan su na ƙarya ne, ba na gaskiya bane. Da kace illallah, ka tabbatarwa da Allah bauta shi kadai. To kaga kalmar wahdahu tana ƙara tabbatar da janibin tabbatarwa ne, shine janibin illallah. La sharika lahu kuma tana ƙara tabbatar da janibin korewa, can la ilaha da ka fara faɗa. Don haka da ka ce la sharika lahu, ka ƙara ƙarfafar wannan ɓangaren ne na cewa ba shi da wani abokin tarayya. Duk wani abin da ake riya cewa abokin tarayya ne, ƙarya ake yi, ba abokin tarayyar Allah ba ne. To wannan ita ce mafi girman kalma da aka taɓa yi a halittu gaba ɗaya, da ita sama da ƙasa ta tsaya. Lahul mulku, mulki nashi ne shi kadai, ma'ana shi ke da cikakken mulki. Duk wani mulkin da ba na Allah ba to tauyayye ne, na ƙasashe ne, cike yake da matsaloli, wanda kuma kowa ya san da haka. Dukkan abin da kake ji kana da mulkinsa, ko wani yake ji yana da mulkin wani abu, to tabbas wannan mulkin yana cike da tawaya. Mulkin Allah ne kawai cikakke. Walahul hamdu, yabo da godiya da kirari, dukkan wata sifa ta yabo, dukkan wata sifa ta godiya, Allah ne ya fi cancantarta. Idan akwai wanda za a yabe shi, to Allah ya fi cancanta a yi ma wannan yabo. Saboda haka shi ne ya cancanci yabo a duniya da lahira. Walahul hamdu fil ula wal akhirah, shike da yabo a duniya, shike da yabo a lahira, a yabe shi a nan, a yabe shi a can. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma mai iko ne bisa komai, babu abin da yafi ƙarfin sa. Allah subhanahu wata'ala shike da ikon kowa da komai. Alhamdulillah, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah. Wa subhanallah, kuma tsarki ya tabbata ga Allah. To anan a riwayar akwai wala ilaha illallah, a daidai nan akwai wala ilaha illallah, bayan wa subhanallah sai wala ilaha illallah, sannan wallahu akbar. Haka suke guda kalmomin guda huɗu: alhamdulillah, subhanallah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Amma a usul, asalin littafin Alwabilu Sayyib, babu wannan. To amma na san an ƙara muku. A ruwayar akwai kalmomin guda huɗu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin Sahih Muslim, hadithin Samura ibn Jundub: ahabbu al-kalam ila Allah arba'un la yadurruka bi ayyatuhunna bada'ta: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Nabi ya ce Allah abin nan, annabi ya ce maganar da Allah ya fi so huɗu ne, kuma babu matsala da kowace ka fara. La yadurruka bi ayyatihinna bada'ta, da kowace kalma ka fara ba matsala. Su ne annabi ya faɗa: alhamdulillah, subhanallah, wallahu akbar, wala ilaha illallah, ko alhamdulillah wa subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar. Shi kowace kana iya fara da ita. To waɗanda su ne ahabbul kalam ila Allah, maganar da Allah ya fi so. A ciki akwai tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala sifofin yabo gaba ɗaya, da kuma tsarkake Ubangiji subhanahu wata'ala daga dukkan wata tawaya. Subhanallah, abinda take nunawa, duk wani nakasa, duk wata tawaya, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkaka da gare ta. Ba a sifanta Allah da kowace irin sifa ta tawaya ko ta nakasa. Wallahu akbar, kuma Allah shine mafi girma. Duk wani abin da ake ganin shi da girma, to girman Allah ya fi nashi.
Wala haula wala quwwata illa billah. Wannan kalma ce ta isti'ana, kalma ce ta neman taimako, ba wai kalma ce ta bakin ciki ba. Wasu suna faɗar ta in musiba ta samu. In musiba ta samu ba la haula ake cewa ba, inna lillahi ake cewa. Ita la haula kana faɗar ta in kana son kai wani abu, kana son Allah ya taimaka maka a kansa, to shine ake faɗar la haula. Kalimatu isti'ana ce wa laysa kalimatu istirja. Istirja wannan alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ita la haula wala quwwata kalma ce ta neman taimako daga Allah subhanahu wataala. Ka tinkari wani abu kana son ka samu taimakon Ubangiji, to shine sai ka yawaita faɗar la haula wala quwwata illa billah. To amma saboda rashin sanin ma'anarta, idan mutum wani abu garam ya ce la haula wala la haula, babu wata dabara, to ba ka da wata dabara taka ta kanka, duk dabararka in ba ka samu taimakon Allah ba ta banza ce. Saboda haka bawa lokacin da ya ce la haula yana kakkaɓe duk wata dabara, duk wata dabarar da yake jin yana da ita, ana yana kakkaɓe ta, yana cewa Allah ba ni da wata dabara, wala quwwata, ba ni da wani ƙarfi. Duk ƙarfin da yake ji yayin da ya ce wa Allah la quwwata, yana gaya wa Allah shi fa ba ya da wani ƙarfi illa billah, sai tare da Allah. Allah subhanahu wataala shine zai sa dabarar nan tashi ta yi amfani, ƙarfin nan nashi ya amfana. Amma in ya ce dabararsa zai fake da ita, da ƙarfinsa zai yi tutiya da su, to sai Allah ya ƙyale shi. Ƙarshe dabarar tashi da ƙarfin nashi duk za su amfane shi ba. Saboda haka yayin da bawa ya faɗi haka, to ya zubar da dukkan wani makamansa, ya nemi taimako ne daga Allah shi kaɗai. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya karfafe shi kuma ya bashi dabarar da za ta yi amfane shi. Shi ne ma'anar faɗar kalmar. Ita ce kalmar da annabi ya ce kanzun min thumma qala. Sannan bayan mutum ya faɗi haka, bayan ya tashi daga bacci ya faɗi wannan azkar ɗin, summa qala Allahumma ighfirli, sai bawa ya ɗaga hannu ce Allah ka gafarta min, auda ko kuma ya addu'a, ko ya ce Allah ka gafarta min, ko ya roƙi wani abu a daidai wannan lokacin, ustujiba lahu, annabi ya ce sai a ansa masa. Wato kaga kenan wannan yana daga cikin wuraren da ake ansa addu'a. In ka farka daga bacci ka faɗi wannan azkirin kai addu'a, to yana daga cikin gurin da ake sa ran ansa addu'a cikinsa. Fa in tawadda'a, in ya ma yi ƙoƙari ya miƙe ya yi alwala, wa salla, ya salla ko raka'a biyu ko raka'a huɗu gwargwadon abin da Allah ya hore masa, ko belat salatuhu, sai a karɓi sallarsa. Wannan falala ce, ka yi abin da Allah zai ce an karɓa. Hassan al-Basri yana cewa da ya san Allah ya karɓi sujjadarsa ɗaya, to da ba ƙaramin daɗi zai ji ba. Da ya san sujjada ɗaya, ba sallar duka ba, sujjada ɗaya cikin sallarsa da yake yi Allah ya karɓa, to ba ƙaramin daɗi zai ci ba. Saboda mai? Saboda Allah ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. To in har an karɓa kenan yana cikin masu tsoron Allah. To shi wannan shine wato abin farin cikin nasa, a ce an karɓi aikinsa, to kenan ya shiga cikin masu tsoron Allah, don Allah cewa yana karɓar aikin masu tsoron Allah ne. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ya alwala ya sallah, qubilat salatuhu, sai a karɓi sallarsa. A za mu tsaya anan, lokaci yayi. Abinda muka yi da daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi da kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.